صل على سيدنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ألا يا شيخ تجاني، ألا يا ختم إرفاني، Idan ka zo ga usbani, Na masu biyar ka sanya ni, Allah Allah, ina cikin su Tijjani.
الله الله. الله الله. الله الله. الله الله.
A domin ni na san ka, Ina ƙaunar masoyanka Da dukkan 'yan dariƙarka.
الله الله. الله الله. الله الله.
Ina so in ji zancenka, Allah Allah, na amiya Shehu Tijjani.
الله الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه قدر مداره العظيم.
ومن كماله رضي الله عنه.
Yana daga kamala da cikar Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda, da ɗaukakar darajarsa wadda take maɗaukakiya.
وعلو منصبه الشريف. ما أوتيه من مقام الخلافة.
Abinda aka bashi na mukamin khilafa.
وخطة التصريف.
Da tsari na tasrifi, wato ita khilafa abubuwa ne mabambanta. Akwai khilafa ta zahiri wanda za a ce an naɗa wani khilafa, wani ya rasu an naɗa shi khilafa, wannan khilafa ce ta zahiri kawai don tadbiri na gida ko tadbiri na ainihin zawiya, tsare-tsarenta, wannan wane shi zai jagorance ta a ci gaba da. Amma akwai khilafa ta baɗini, waye ya ɗauki wannan ainihin sirri na wannan shehi ko kuma na wannan gida. To akwai kuma khilafa kubra wadda ake magana a kanta cewa Allah subhanahu wataala ya fara faɗa annabi Adam yake cewa inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wannan inni ja'ilun fil ardi khalifa din ba ta yankewa, kamar da shi wata take bara da ta khalifa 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 khalifa, ba ta tikewa bisa gaskiya. Har yi ta zo kan shehu Mutijani, menene cikin waccan kasida tasa ta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. To tunda manzo Allah sallama ya zo yake, tunda duniya ma ta sauka ba taɓa zama ba halifa ba, to har ta zo kan manzo Allah sallama wanda dama makamin shi ne aka zo aka dinga wakilta, har kuma ta zo ta faɗu bayan yayi wafati, sai na Abubakar suka ɗauka, Umar, Usman, Ali, ta dinga biyo kuma wanda suka ɗau wannan sirrin tun daga wani lokacin, ma'ana ta fita daga hannun sarakuna ta koma hannun waliyai da malamai wanda suka dinga ɗaukanta har ta zo kan Shehu Tijjani. Yawa, to kuma ana samun makamin halifa wanda ake cewa an mai mutum halifa a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani. Shine makamar khilafatul uzma, wanda idan aka yi maka shi a ɗariƙa to kuma ba wani wanda zai maka, ba wani wanda zai sake cewa da kai ga wani abu da zai baka ya zama a matsayin halifa. Maulana Shehu Atiku ya samu wannan mukami na khilafa na ga 1948, wani shehin sa ake cewa da shi Shehu Ahmad bin Abdul wannan Sheikh Ahmad Jiga, sai sarkin Katagum na Zaki, Muhammad Zaki, Ahmad bin Abdul Karim ko da muke kiransa, gashi nan Shehu Atiku ya yi tarjamarsa a cikin na?
Wazirin Katagum?
A shi ai a Makka ya tashi, saboda lokacin ana hayaniyar Shehu Usman Dan Fodiyo ɗin nan, kakanninsu da iyayensu sun dinga sarakuna da aka dinga bibiyar sun gudu. To shi ma yana cikin sarakuna, yan sarakuna da suka koma Makka da zama a can ya rasu, a can ya rayu, ya zamo halifan Shehu Abdulkarim, Shehu Alfa Hashim shine ya halifance shi, Alfa Hashim. To za mai sani ba ku yi tarjamarsa a cikin wannan ba, Faidal Hami, za ku karanta tarjamarsa. Shine shehin shehi, yana daga cikin shehunan da shehi yake ji da su ƙwarai daga gaske. Shi ya naɗa shi muƙamul khilafa. A cikin wannan khilafa yana cewa baga yau babu wani shehi da zai baka wani ainihin ijaza sai ala jihatul khilafa mubadala, ya baka ka bashi tabarruka, amma ba dan yana ɗaukaka sama da kai ba. Tun wannan lokacin shi Atiku ya kai wannan muƙamin. To wannan muƙami na khilafa shine ƙurewa a cikin harkar dariƙa, shine kuma muƙamin da Sayyidi Muhammad Gali ya naɗa Shehu a Umarul Futi a gaban manzon Allah sallama a Madina, ya bashi a Makka, ya shaida a gaban manzon Allah a Madina, shine zama khalifa, kuma ya dawo ma West Africa har yayi jihadi. To wannan duk shine muƙamin khilafa. To Shehu Tijjani ya hau wannan mukami na khilafa ta shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda shine kololuwa. Sannan kuma duk wanda zai zo a bayansa to zai zama halifansa ne a wannan mukamin, ko kuma ƙananan halifofi ne da suke bibiyarsa. To shine
Sun haɗu da shi lokacin yana halifa shi Shehu Muhammadu Ghali.
Ya haɗu da wa?
Da Shehu Umar Futi.
Eh mana, to ai shine shehinsa. Shi Shehu Umar Futi, kamar yadda aka sani, ya karɓa ɗariƙa sada a hannun Shehu Abdul Karim Naƙili. Shehu Abdul Karim Naƙili malamin Tijjaniya ne wanda yake kamar ayyukan su local imam ne, abinda tura suke cewa local scholar. Malami ne mahalli na ƙasa wanda yake yana riƙe da ɗariƙar Tijjaniya, kuma shi ba shi Umar Futi. To shi suka yi niyyar yin tafiya ma Makka. To amma suna wannan shirin tafiya ya rashin lafiya, kuma bai sami tafiya ba har ya rasu. Umar Futi shine ya biyo ta nan a matsayinsa na Batijjani kan sa'ad da Muhammadu Gali kenan, ya biyo ta nan ƙasar Hausa, ya zauna a, ya je Sokoto, ya je Borno, ya zauna da Malam Shehun Borno. To ya zo nan Kano, nan Koki, ya sauka a nan wajen zawiya ta an ce ba a nan zawiya ta Shehu, a zawiyar nan ta Malam
Malam Sa'adu.
Ba zawiyar Malam Sa'adu ba, wannan ta bakin yan mota, zawiyar nan ta bakin yan mota, Baba Kusa. A nan wurin, a nan Shehu Umar Futi ya fara yin wazifa da jama'a sa bayan ya kasan kasuwar Kurmi. Kasan kasuwar Kurmi waje ne na saukar duk wani wanda zai zo Kano, nan yake sauka, nan ne muhallin kamar a yi ca zango, ba nan da nan ya samu zangon bare bare. To a nan ya fara sauka da shi da jama'a sa da kayansa, suka zauna suka yi wazifa a nan. Yanda wani yake gaya mu, ya zauna a nan bakin a wannan zawiyar, yanda aka fi zawiya, a nan ya zauna ya yi wazifa da mutanen shi na wani lokaci kafin ya samu kuma ya gina zawiyarsa a cikin lungu yadda ake magana ya nan Koki. Kuma daga baya kuma ya tashi ya wuce Sokoto, daga nan ya wuce kai bayan daga Sokoto ya sake komawa da zai tafi aikin hajjin, ya bi ta Maiduguri, daga Maiduguri kuma ya miƙe ya tafi. Ya zauna da Shehun Borno, shi ma sun samu 'yan matsatsalu da mutane a garin, ya bar garin. To ya je kuma ya haɗu da Shehu Umar, shi haɗu da Muhammadu Gali a Makka, ya ƙaddamar da shi a ɗariƙa, ya ba shi wannan mukami na khilafa. Sannan ya sake dawowa nan, ya sake dawowa shi ne sai da shekara 7 a Sokoto, shekara 6 da wani abu a Sokoto, kafin Shehu Usman ya fati, Shehu Muhammadu Bello ya fati. Bayan Shehu Muhammadu Bello ya fati, har ana tunanin zai zama halifa ma. Wasu mutanen Sokoto sun ji tsoron kada ya zama halifa saboda yadda ya samu mukami a wajensa. Don haka kawai yana ana cewa Shehu Muhammadu Bello ya fita, ya aure 'yar sama, shi ne ya haifi babban ɗansa, na ga Ahmadu Lambu ko Ahmad kai Sheikh Ahmad da Sheikh Ahmad bin Sheikh Umar Futi. Shi ne sai ya tsallaka ya bar Sokoto, jama'a suka ɗauke shi ya tafi ƙasarsa, inda ya yi shi ma a nan yi jihadi. To shi ne yanzu ya alayi ta halin muƙamin khilafa muƙami ne wanda yake da mabambantan ma'anoni.
ووليه من النيابة والتحكيم.
Da kuma jibintarsa ga Ubangiji subhanahu wataala, ko kuma jibintar Ubangiji subhanahu wataala da ya masa alame
من النيابة والتحكيم.
Daga niyaba tasa shine inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya sa ka kai ne na'ibin Ubangiji a ban ƙasa. Yana ba wa mun kowane halifa kuma gwargwadon mukamin shi. Wani za a bashi tasrifi sosai, wani kuma ba za a bashi tasrifi yadda ya kamata. Amma dai wanda ya wani mukamin tasrifi yana hauna kamar mukamin gausul ko a ce qulubul jami ne, cewa sai yayi mukami da zai zama yana da tasrifi a duk awalimu na Ubangiji subhanahu wataala. Amma shi ma gwargwadon kasaitar bawa ne ake bashi, domin awalimu na Ubangiji abu ne wanda yake mai girma.
والأمر النافذ العميم.
Da umarni wanda yake lamari wanda yake mai zartarwa, wanda yake mai gamewa.
من جلب ودفع.
Da hanyar jalabi da dafa'i.
وضر ونفع.
Da cutarwa da amfanarwa. Wannan duk mukami ne na khilafa. Saboda me? Ai duk waɗannan abubuwa ba wanda yake yin su Ubangiji, ba wanda zai cutar ko ya amfanar, ba wanda yake da jalabi ko yake jalabto maka wani abu ko kuma ya dafa maka wani abu sai Allah. To amma da Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa ɗin nan, to har abada ba za ta gushe ba, sai ranar da babu wannan halifan, to sannan duniya za ta nade. Saboda me? Saboda sirrin duniya yana naɗe ne a jikin sirrin wannan halifan da ake ajiyewa a ban ƙasa. Yawwa, don haka kada wani ya ga an ce shehi yana da jalabi ko yana dafa ko yana kaza, ko an yi kirawo shi lokacin Tsanani ko lokacin wani an bashi mukamin Allah ne, kwata-kwata ba haka ba ne ba. A'a, shi na'ibin Allah ne a ban ƙasa, kamar yadda shugaban ƙasa yake naɗa ministoci da masu shugabannin hukumomi. Wannan shugabannin hukumomin in suka zartar da abu, zaka ji an ce yau shugaban ƙasa ya zartar da abu kaza, ba tare da cewa shine shugaban ƙasar ba. Ko naɗin nan da zaka ji an ce wani an ba shugaban ƙasa ya naɗa shi SA, ko ya shugaban ƙasa ne ya san wani ma da zai naɗa shi. Ai wakilan shugaban ƙasa ne suke wannan naɗe-naɗen, ai wane ya cancanta a naɗa shi, wane ya ce. Hatta ministocin shugaban ƙasa ba duk yake zaɓa ba, nan manya-manya yake zaɓa, sauran naɗa mai ake, amma sai ce shugaban ƙasa ya naɗa shi. To haka lamarin wilaya yake a cikin babin khilafa da ƙudubaniya. Allah yana zaɓar bayinsa ya naɗa su, kamar yadda ya zaɓo su bayinsa mala'iku ya naɗa, sai ce wannan kai ne mala'ikan mutuwa, kai za ka kashe, kai kuma wannan kai ne mala'ikan arziki, duk wanda ya roƙi abu kai za ka bashi. To haka lamarin yake. Wannan shine sabanin da ke tsakaninmu da wasu dawa'ifu na musulunci waɗanda suke ganin kamar an zurfafa cikin shehunai ko kaza. A'a, malakutu na Allah mu muke kallo ta baɗini, wanda su ba sa kallo. Khalas, wannan shine bambancin.
وهو يجلب بقوته ويدفع.
Shi yana jalabci da ƙarfinsa kuma yana icewa da ƙarfinsa.
ويبأ بهمته ويرفع.
Yana ɗagawa, yana ya za'u, yana ƙasƙantar da wanda ya so da himmarsa, yana kuma ɗagawa wanda ya so da himmarsa. Wannan duk mukami ne na khilafa.
ويرقي بإذن الله.
Yana ɗaukakar wanda ya so kuma da izinin Allah. Shi yasa Annabi Isa ma, da a ce babu wannan a cikin musulunci a Qur'ani ma, da wani ba zai da'awa wannan ba.
وينزل.
Da Allah ya ce da Annabi Musa, da Annabi Isa ya naɗa shi halifa, me ya ce? Sai ya ce me? Inni akhluqu lakum min ad-dini ka hay'ati dayri fa ammu bi fayakunu da'iran bi izni. Wata wancan aya kuma ta yake cewa bi iznillahi, ko da ta cikin Ali Imran da cikin Ma'ida, ɗaya yana cewa bi izni, ko a wani lokacin sai danganta kan abin da kansa, wani lokacin sai ce bi iznillahi. To can da ya ce bi izni, yana magana ne a muƙamin khilafa, cewa shi yanzu shine muƙamin da Allah ya bashi yawakin wancan wannan. Can wai sai bi iznillahi, in ka lura yana magana ne a muƙamin da yake so ya ja hankalin mutanensa, ya nuna musu cewa shi ma dan yayi ba shi ba, Allah ne yayi. Dan haka duk abin da kaga ana magana a kansa a muƙamin khilafa, wane shi zai kaza, ko kaji ana ya shehu wane, ya ƙudubul far, ya kaza kai mana, duk ba shi ake nema ba. Muƙaminsa ake kallo na khilafa, wanda wilaya ce daga Allah kuma wakilci ne daga Allah. Na'am.
نعم. ويولي بأمر الله سبحانه ويعزل.
Yana ila'i, ma'ana yana jibinta da lamarin shi, ko wayuli me?
Na'am. ويولي بأمر الله سبحانه.
Da umarni na Ubangiji subhanahu, ko da amarin Ubangiji. Wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun, kamar yadda Sayyidi Abdul Qadir Jilani qaddasa Allahu sirruhu ke faɗa. Wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun. Eh, sai lamari na lamarin Ubangiji ne, idan na ce kun, abin zai kasance, kamar yadda Shehu Ibrahim yake faɗa shi ma, ko a in qultu kun yakun bila taswifi, ko. To dan haka ina jin wani ran nan yana magana, wannan mai ƙazantar bakin da yake taɓa jira, wai shi yake taɓa Shehu Ibrahim, ya ce wa me yake cewa, na manta farkon baitin, ko in qultu kun yakun bila taswifi ɗin nan dai da yake faɗa, ko yana taɓa Shehu Ibrahim akan sa, wai ai lamarin Ubangiji kaza kaza. To ai duk rufe idan su suke, ga abu a fili, Allah ma ya faɗa: inni akhluqu lakum min ad-dini kayati ad-dayri bi amri bi yakun da'iran bi izni wa ubri'u lakum ma wala barsa bi izni, bi iznillah. Wannan bi iznillah ne, ko wa istukhrujul mauti bi izni. Shi wancan Allah ne yake zaman zantawa da yake dawo da magana. Ka tuna lokacin da na Ma'ida kenan, wa istukhrujul mauti bi izni, ka tuna lokacin da kake ainihin rayar da marayu, kake kaza kake kaza da izini, da izini na, afwan, na'am.
نعم. على حسب ما صرفه فيه مولاه.
Gwargwadon yadda ubangijinsa ya ce ya sarrafar da wannan abu.
ومكنه منه وأولاه.
Kuma ya ba shi dama. Shine makamin da magana da na faɗa na cewa abin hawa hawa ne. Wani in ya ƙasaita sai Allah ya ba shi da girma, wani kuma sai a bashi gwargwado gwargwadonsa. Kamar magana da muke satin da ya wuce, Shehu Tijjani yana magana akan waliyai, sai faɗi wane mai tasrifi ne, wane ba mai tasrifi ba ne ba, wane kuma tasrifinsa ya kai kaza, wane bai kai kaza ba. Shine maganar da ake ƙara. Na'am.
فحكمه نافذ عن الله.
Hukuncinsa zartacce ne daga Ubangiji.
وأمره بأمر الله.
Lamarinsa da amurin Ubangiji ne.
من غير حول منه ولا اختيار.
Ba tare da cewa shi ne ma'ana ya tsiminsa ba kuma wani dabararsa ce ta bashi ba. A'a, zaɓi ne na Allah. Wa rabbuka ya khalqu ma yasha'u wa yaktaru.
بل بقدرة العزيز الجبار.
Da kudura ta Ubangiji wanda yake mabuwayi, aljabbari mai girma.
ومما استمر من تصريفه وانتشر.
Na'am.
ومما استمر من تصريفه.
Yana daga abin da ya zarce na lamarin Shehu Tijjani na tasrifinsa ya yaɗu.
وبزغ للإيان.
Ya bayyana ga idanuwa, wa zahara ya bayyana dai.
في أمراء الزمان.
A cikin zaman sarakunan zamani.
وولاة الأوان.
Da wanda aka jibinta su a wannan lokaci.
وقاد الأمر.
Wannan lamari ya bayyana, ya yaɗu, ma'ana manya-manyan sarakuna da wallatin amur Shehu Tijjani yana tasrifi a cikinsu.
قد شاء
Ka duba dai sanda ya zo garin Fas, ya aika wasiƙa zuwa ga sarkin a Fas ɗin na wannan lokacin, Maula Suleiman ko, yace na zo zuwa gare ka, na sauka domin gudowa daga jaurar atraki, zaluncin Turkawa da suka dame ni, suna ta bibi shi Tijjani. Ya ba shi gida, ya ba shi waje dama. Ka duba wajen da ya ba shi, gidan da ya ba shi yana nan har yanzu. Gida ne kana shiga ka san a ce gida shekara 200 a baka wannan gidan da ta wuce, ai gida ne na kasaita. Shi ne da za a ga da wasiƙunsa an kakkafe a wurare daban-daban, da ɗakin da Shehu Tijjani ke yin wuridi a bene ne ma da sauransu. Bene ne ɗan ƙaramin ɗaki. To shi kansa ɗan ƙaramin ɗakin kamar wani ɗan lungu ne Shehu Tijjani ke shiga yake, amma a cikinsa akwai farfajiya. Yadda ka ga benen shehin na shi a cikin haka wajen yake. In ka hauro sama matattakala, to shi ma kana haurowa za ga wata 'yan farfajiya sai ɗakuna. Wancan ɗakin yadda Shehu Tijjani yake akwai fili haka, sai kuma ɗan wannan sakaɗan nan, kuma wannan ɓangaren shine sai ƙaton ɗaki babba shi ma, kamar yadda ɗaki na shi a tekun nan kamar kwafa shi a teku to haka wajen yake. Ba shi gini ne da kakke na sarauta aka yi a wajen. Sannan ga ƙaton tsakar gida, ƙaton tsakar gida wanda Shehu Tijjani in ya leƙo yana ga tsakar gida, kamar da shi ma Shehu a tekun yake, haka za ga ƙaton tsakar gidansa gaba ɗaya fili ne, a tsakiyarsa ba har da wani ɗan kamar gadin, ko a ce dama ya gadi gidan sarauta a ne musu irin wannan. Na'am.
نعم. وملأ الأفواه والأسماء.
Ya cika, wato lamarin Shehu Tijjani ya cika baki da kunne, ma'ana kowane baki maganarsa yake, kunne kunne ya san labarin Shehu Tijjani a wannan lokacin.
واشتهر على ألسنة القوم.
Ya shahara a harsunan manya-manyan waliyai. An ce alƙawmu, kaji su baye sun ce alƙawmu a wannan lokacin manyan mazaje ake ne.
ممن ينسب للكشف.
Wanda ake nasabta su zuwa kashafi.
وغيرهم.
Da wasu su ma na daga amma mutane ma wanda ba sun kuma duk sun san Shehu Tijjani.
وقد وصفه بعض المحبين الأدباء.
Sashin masoya ya nasabta Shehu Tijjani, ya wasafta Shehu Tijjani da waɗannan baitoci.
من السادات الفاسيين.
Na daga jagorori ko kuma a ce manya-manyan sadatu na garin Fas.
أدام الله حفظه.
Allah ya ƙara kiyaye shi da Allah ya ƙara dawamar da ainihin tasrifi, ai kiyaye shi da tasrifi wanda yake cikakke.
وكونه مظهرا للأمر الإلهي.
Kuma kasancewarsa mazhari ne na ainihin a tasrifi, ko kuma mazhari ne na ainihin tasrifi na Ubangiji.
وغير ذلك.
Da wani wannan.
مما يشير إلى وصف حاله.
A wanda yake nuna siffar Shehu Tijjani da makaminsa da halinsa a cikin wannan kasida da ya faɗa.
في قصيدة له.
Cikin wata kasida gare shi.
أحببت إيرادها.
Yace na so na kawo ta a nan wajen.
لاختصارها
Saboda ta zamo kaɗan ce kuma ta yi kyau.
وهي هذه.
Ita ce faɗinsa wannan.
لقد مدت المداه أعناقها إلى
Madiha imamin fa'idin nuri wasirri laqad maddatil maddahu, haƙiƙa masu yabo sun miƙa wuyayensu ila madihi imami, zuwa yabon imami jagora wanda yake mai kwaranyar haske da sirri, shine Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
فائد النور والسر فقال لسان الحال
Kaifa wala wa qad qalbuhu mursam bihi mazhar al-amri. Faqala sai yake ce, faqala lisan al-hali, lisan al-hali na al'umma na zamani na kowa da kowa, sai yake cewa me kaifa biza, yaya za a yi na iya wannan lamari na yabin Shehu Tijjani, wa qad gada qalbuhu, bayan zuciyar Shehu Tijjani ta zamo mursan abin kafewa ce, mazhar al'amr, wato da zuciyarsa aka kafe mazhari na lamari na zahiri da badiri kenan. Na'am, shine abin da ake maganar zuciyar arifi, kamar maganar wirasa da ne magana satin da ya wuce da ainihin karatukanmu na baya. Idan aka naɗa halifa ya waɗau muƙamin khilafa dan da ne magana ɗazu, to zai zama wannan muƙamin na khilafa Wadasa ce muhammadiyya, kamar yadda manzon Allah ake cewa zuciyarsa tana ba ta bacci, idan sai yana bacci, to dole halifa ya zamo ya gado wani lamari daga wannan lamarin. Shi ne ma'ana anan da yake cewa gargada kalbuhu mursan bihi mazhar al'amri, bayan zuciyar Shehu Tijjani ta zamo abu kafewa ce da zahirin lamari. Ma'ana zahirin lamari an kafa su da zuciyar Tijjani, zuciyar qutbul fard jami wanda yake na wannan lokacin, to sai ta zamo ba za ta yi bacci ba. In ta yi bacci ko, to lamarin duniya sai ya warware. Wannan haka yake, ko kaki ko kaso. Yawwa, saboda wannan halifan da Allah ya ce sirrin halifa shi yake riƙe da duniya, shi ke riƙe da duniya zahirinta da baɗininta. Sirri ne na Ubangiji ya saryaninsa sai sanya shi a cikin halifa ɗin. Shi ne da shi komai yake tsayawa. Idan aka samu matsala kuma sai matsala ta faru gaba ki ɗaya.
ولم يبق فيه غير ذكر إلهه وصار له بيتا تقدس عن غيره.
ولم يبق فيه غير ذكر إلهه وصار له بيتا تقدس عن غيره. ولم يبق فيه، a cikin zuciyar Shehu Tijjani babu wani abu in ba ambatan ubangijinsa ba. Wasara lahu baitan, sai ya zamo zuciyar Ubangiji, zuciyar Shehu Tijjani kamar ɗaki ne na Ubangiji, ta kaddasa an gairi Ubangiji ya tsarkaka. Wannan zuciya ta Shehu Tijjani ta tsarkaka ga wani Allah, babu wani abu sai Allah a cikinta. To a nan wajen da aka ce wasara lahu baitan, kar ka da dan wani gingimin sabo ne ko ka ce wai zuciyar Shehu Tijjani ta zama ɗakin Allah. A wannan wani ba ne ba. Allah ma ya faɗa wannan a cikin hadisi kudusi ko, yana cewa duniya da lahira ba su ishe ni ba, ba su yalwace ni ba, ko kamar yadda zuciyar bawa na ta ishe ni. Shine abin da ake nufi. Yawwa, wannan ishara ne zuwa wannan baitin. In bawa zuciyarsa ta cika da Allah, to irin wannan ake magana.
وأبني بالتوحيد ذاتا
Ba mi biharin min taqiqi fi lujjaha yasri wa afna wa ufniya fi tawhidi. An karar da Shehu Tijani a cikin ainihin kadaitakar Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa zaba zatan ta zatinsa, wa gaba fi biharin min taqiqi, ya faku a cikin kogi na taqiqi, na tabbatar da zatiya tauhidiyya ta ubangijinsa. To kuma sannan ya kasance fi lujjaha yasri, a cikin wato a amak kenan, an ce lujjal bahari ko cikin ƙarƙashin kogi. To a cikin ƙarƙashin Shehu Tijjani a nan shi na tauhidi, ƙarƙashin kogin tauhidi Shehu Tijjani ke gudu.
ومد بسر
min baqa'in wa ulqiya alayhi wala tagribi wal wasli wal barri. Wa mudda, an masa madadi Shehu Tijjani bi sirrin da sirri min baqa'in na wanzuwa, wa ulqiyat alaihi hulat taqribi, an jefa masa rigar nan ta kusanci da Ubangiji, wal wasl da wusuli, wal birri da kuma biyayya ga Ubangiji. Kaga zahiran wa batinan kenan. Eh, shine ma'anar al fana wal baqa'u. Kaga ya fara da fana'i a farko, sai zo kuma ya baƙa'i, shine wa'ul can da ya ce wa ufni fi tauhidi, har ya zo yanda yake cewa wa ufni fi tauhidi zatan wa gaba, sai kuma ya zo wa mudda bi sirrin min baqa'in. Ka gani can an yi fana'i, nan kuma sai aka zo aka yi baƙa'i a baiti na gaba, shine aka sa masa riga ta takribi. Bayan yayi wuzuli sai kuma ya zo ya samu albirri, biyayya Ubangiji, shine baqa'i. Na'am.
وقيل له أنت الخليفة
Wa amruka
ما حكمت فهو يجري.
To sai ya ce da shi, an ba da biro a gefen can, wa ila lahu antal khalifatu, an ce da Shehu Tijjani kai ne khalifa na Ubangiji ko?
نعم.
Far'ayan, dan haka ka kiyaye komai da ka kiyaye wannan halitta ko ka kiyaye lamarin Ubangiji. In an ce far'ayan, makamin khilafa da na gaya maka ku shine halifa, shine kamar shugaban kasa mai kula da komai. Duk wani abu ya faru a ƙasar nan za a ce laifin shugaban kasa ne, in kuma abu ya kyau za a ce ne lamarin shugaban. To haka lamarin yake shi ma a mukami na baɗi. Shine aka ce shi far'ayan, ka kiyaye mukamin nan na khilafa, yawa, ko ka kiyaye lamarin halittar Ubangiji ga baki ɗaya, ta koma hannunka da tasrifinka. Wa amruka amri, lamarinka shine lamarina, ma'ana abin da ka zartar shi na zartar. In hakamta, in kai hukunci, fa huwa jiri, shine abin da zai gudana. Muje.
وأمته أنوار النبوة فاقتدى
بها warisan kullal kamal bila hasiri. Wa ammatu anwarun nubuwat, hasken nan na Ubangiji sai ya game Shehu Tijjani. Fagita da biha warisan, sai zamo shine ma halifa, wali, magajin shi, magajin manzon Allah sallama. Kullul kamali bila hasiri, dukkan kamaloli sai suka cika a gare shi ba tare da iyaka ba.
وزكته
أخلاقا وفاض ينابيعا من السر والإرفان.
Wal fadli wal khairi wa zakatu akhlaqan, ɗabi'unsa sun ɗarkaka, wa faɗa yanabi'a, kuma suka dinga kwaran ya dinga kwaranyo da ilmai min sirri na asrar wal irfana da ma'arifa wal fadli da falala wal khair da alheri. Na'am, daga kogin Shehu Tijjani, shi yasa ake ce masa Abul Faidi.
Na'am. Wa abdat alaihi mushatan min jamaliha.
Lizalika qulubul ashiqina lahu tajri. Wa abdat alaihi mushatan min jamaliha, wancan sirri na Ubangiji da ya dinga kwaranya a gare shi sai ya zamo ta bayyana a gare shi. Wa abdat alaihi mushatin min jamaliha, sai ta saka ta bayyana gare shi ko ta saka masa ainihin wani shafi na daga jamala na zatiya ta Ubangiji subhanahu wataala. Lizalika, dan haka ne ma zaka ga qulubul ashiqina, zukatan masoya Allah, lahu tajri, tana gudana, tana gudu zuwa gare shi, ta same shi. Kamar wancan hadisi da manzo Allah yake cewa ko idan na so bawa a ban ƙasa sai na kira a sammai, sai na sa Jibril ya kira a sammai cewa na so wani, dan haka ku so shi. To shi ma sai ga halittar Allah ta so shi. To wannan ishara ne zuwa wannan hadisi, wannan baitin abin da ke ishara zuwa gare shi kenan. Wa abdat alaihi mushatun min jamaliha lizalika ko lizaka qulubul ashiqina lahu tajri. Na'am.
Wa tashtaquhu hubban wa tahya bi dhikrihi.
Wa kana ladaiha tayyibuz zikri wan nashri wa tashtaquhu hubban, sai kaga tana tsonar sa ta wajen soyayya, wata haya tana rayuwa bi zikiri da ambatansa. Wana ya zama ahalin layi kenan, sai a dinga ambatansa. Gashi duk muna ambatansa, zuciyarmu tana rayuwa da ambatansa. Eh, wa kana ladaiha tayyibun nashri, sai ta zamo da shi ko da ambatan shi da sai ta zamo masa ɗibun nashri, wato kanshi mai yaɗuwa, ko ɗaibin zikiri, daɗin ambato, wannan shiri kuma da yaɗo. Eh, wannan kinaya ce ta balaga ta fuskar idan an ambaci abu, ko kuma kamar yadda ka buɗe turare zai zamo kai almiski ne, sai kuma ƙanshinsa sai ya buɗe, shine ɗaibin zikiri wannan shiri.
Wasara muhaban fi suduri mu'azzaman yazujju alladhi yaghshahu fil jiddi wa zikri.
Wasara muhaban, Shehu Tijjani ya zamo mai kwarjini fi suduri, a zukatan manyan bayan Allah, mu'azzaman, abin girmamawa, ya sujjul ladhi yaghshahu, yana tutsa, yana kutsawa da wanda yake wanda ya zo waje zuwa gare shi, ya gashahu, duk wanda ya zo wajen Shehu Tijjani to ya zujjubi, zai tutsa da shi fil jiddi, cikin himma, wa zikir da ambatan Allah. Duk gashi nan muna kallo gabas da yamma, duk inda ka samu Tijjanawa sun karɓi sharbin Shehu Tijjani, zikiri ne aikin su, salati ne aikin su. Ko mutum zaune yake yana wani abu, yana hira, zaka ga carbi ne a hannunsa. To kaga ga wanda ba wai wani ana nufin wanda ya je Shehu Tijjani kawai ya same shi ba, a'a, wanda ya karɓi ɗariƙarsa ko bai taɓa zuwa garinsa ba, to zaka ga ya saka shi a cikin himma. Yawwa, in ba almajiran Shehu Tijjani ba, sai dai wanda suka biyo bayan su kuma suka yi kama da su, to su ne za ga suna da wannan siffa.
Wa tafsila awsafin lahu muta'assirun fa kayfa yudaqu madahu.
Bakbalan uzuri wa tafsilu awsafin, ainihin da bambanci da in tafsili na siffofin Shehu Tijjani, tafsilin Shehu Tijjani ka bayanin ma'anoninsa da yabansa. Shi wannan shehi ya ce muta'azzirin abu ne da ba zai yiwu ba, impossible. Fa kaifa ya diku madahu ko ya diku ya ce ko yawwa, nan akwai kuskure da ya ce ya daliku. Fa kaifa ya diku madahu, ta yaya ni ko wani mutum zai iya ambatan, zai iya bayanin ainihin yaban Shehu Tijjani? Dan haka faqbalan uzuri, ka karɓi uzuri na tsaya a nan kawai.
Wa hadha kalamun
min dufaili yujara jiyadan bil badi min al humri. Wa hadha kalamun, ice wannan zance ne min dufaili, daga wani dufaili. Me dufaili? Parasite. Me parasite da Hausa? Parasite.
Wannan kamar wannan
Kwarkwasa ko kuda ko
Kwarkwata ko ka ce Kuma, yau shi ne dufaili ko kaska.
kuma.
Duk wani abu da zai makale a jikin dabba ya ci, ya zama yana shi a jikinta yake cin abinci, shi ake kira dufaili. Ko kuma ya makale a jikin bishiya, wata bishiya ko wani ɗan ƙwaro ko wani ɗan ƙwaya halitta ta shi ake kira dufaili a Larabci, parasite. To wannan sai shehi shi yake kwatanta kansa shi kamar parasite ne, shi kamar dufaili ne da ya kama jikin wani doki mulaffaqun bi ko da aka saka shi aka dafa shi, amma me yujari jiyada, Yana gudu tare da dawakai, kamar doki ne yake tare da kaska, sai kake gudu tare da shi, kai kake gudu ba kai kake yi ba. To ce shi kamar haka ne, kamar yana kwatanta masu yaban Shehu Tijjani da dawakai wanda suke gudu cikin yaban Shehu Tijjani, to shi ba zai iya ba, sai ya zama kamar parasite ne aka dafa shi a jikin doki ake gudu tare da shi. Eh, dai me ya ce?
بالبديء.
Bilbaɗi min al'umri, da kuma man a ainihin kamar manya-manyan dawakai waɗanda suke jajaye.
نعم. عليه برضا الرحمن ما هن عاشق لرؤيا سناه في محاسن الغر.
Alaihi ridar rahman, yarda ta Ubangiji ta tabbata gare shi, min ma hanna ashiqun, duk lokacin da ashiki, wato mai soyayya, yayi ta haniniya, ma'ana yayi shauki zuwa mai liru'uyan sanahu, liru'ya sanahu, ga hasken ganin hasken Shehu Tijjani, fi mahasinihi al-gurri, wanda a cikin, ko a fi mahasinihi al-gurru, a cikin wanda liru'ya sanahu fi mahasinihi al-gurri, ya zama tunda ra'iyar mai kisra ce, zai ma'anar za ta koma fi mahasinihi al-gurri, a cikin kyawawan hasakensa masu haske, sai zama algurri siffa ce ta mahasin, maimakon ma'ana yana kallon algurra haske ɗin nan.
نعم. ومعشره والساب درا بأسرهم شباب وشيخ ذي حياة وذي قبر.
Wa ma'asharuhu, da tare da jama'arsa, wa sahabi, da sahabbansa, ɗoran gabaki ɗaya, a shababun wa shaykhun, samari da tsofaffi, zu hayatin wa zu kabari, da wanda suka rayu da wanda suka mutu, su ne ma'abuta zu kabari, ma'abuta kabari. Na'am.
ووصف مقامه رضي الله عنه وكماله.
Wa ainihin siffanta makami na Shehu Tijjani da kuma ainihin makamominsa da kamalarsa.
وكذا نعم. وكذا وصف مواجده وأهواله.
Haka nan siffanta mawajidu nasa da ahwali nasa wanda dama a cikinsa ake.
لا يعلمه إلا على الحقيقة. أي على الحقيقة.
Babu wani Na?
لا يعلمه على الحقيقة إلا العليم الخبير.
Ba wanda zai san shi bisa haƙiƙa sai Ubangiji wanda yake masani, wanda yake mai ba da labari da komai, gwani, ko kuma wanda Allah ya idila'in sai san waye Shehu Tijjani daga ahlul basirati da tafsiri da gani da ma'abuta kashafi kenan.
نعم. أو من أدلعه الله عليه من أهل البصيرة والتفسير. نعم. ثم لا هو لا يمكن التعبير عنه
Sannan Shehu Tijjani shi ma ba za a iya ta'abiri game da shi ba bisa abin da yake kansa.
على ما هو عليه، وإنما يعبر عنه
Ana iya labari a kansa ne da abin da ya haifar na natija.
بنتائجه.
Yanzu za a faɗi na Shehu Tijjani, ba za ka iya sanin muƙamin sa, shine ma'anar muƙamin shi na katmiya. Bayan ya samu muƙamin hatmiya na cikamakin waliyai, sai muƙamin katmiya na ɓoye abu kenan. An ce katama shi a ɓoye shi, to Allah ya ɓoye lamarin sa ganin idan halitta ba za su san shi ba. Shine ko sai ya zamo abin da za a iya sanin sa da shi shine natijarsa. Ya yi kaza, ya yi kaza, yau ga ya haifar da su wani a ƙarƙashinsa, su wani sun zamo Tijjaniya ta yaɗu gabas da yamma, kudu da arewa, kowa gashi nan dai.
وإنما يعبر عنه بنتائجه.
Shi ne abin da na faɗa yanzu, natijarsa.
نعم. نعم. وقد ذكرنا من ذلك قضايا وجزئيات.
Mun ambaci wasu ƙadiyoyi da juz'iyatu a cikin wannan, ma'ana faɗan natijar da Shehu Tijjani ya haifar.
نعم. هي في الدلالة على ذلك كله جليات.
Wannan tana bayyana cikin dilala akan Shehu Tijjani, abu ne wanda yake a bayyane.
نعم. فإن كان كذلك
In al'amarin ya kasance haka,
فهو البحر الخبام.
Shehu Tijjani shine kogi mai tumbe,
نعم. الواسع الأعظم.
mai girma, wanda yake mai mayalwaci, wanda ba shi da iyaka, baharul la sahila lahu.
الذي ليس له ساحل. وتقصر الخداع عنه بمراحل.
Tafiya a ce wai ai tattaki tana gajiyawa wajen tafiya zuwa ƙarshen sa bi marahila da marahaloli, kai za ka iya tafiya ka ƙure ka gaji, amma ba za ka ƙarasa yadda ƙarshen sa yake ba.
نعم. والمقام نعم نعم. والمقام الذي لا يترجم عنه
Muƙaminsa muƙamin da ba a iya bayanin shi ne, ba a iya ba a mai wato ƙurewa a cikin sifanta ba ta ƙure shi.
ولا يستوفى أدنى وصفه. فتبارك الله أحسن الخالقين.
Fa tabarakallahu ahsanul khaliqina.
نعم. وأفضل المنعمين والرازقين.
Mafi girma wanda yake wato da ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqina, alƙarki ya tabbata ga mafi kyawun mafi gwanin masu iya halitta da ya halicci Shehu Tijjani, kuma shine Abdul Mun'imina, mafificin masu ni'ima, mai kuma mafificin masu arziki, masu arzitawa, wanda ya arzita Shehu Tijjani da wannan mukamai.
نعم.
نعم، فملأ السمع من محاسنه وأخباره.
Dan haka ka cika kunnanka da jin labaran Shehu Tijjani da kyawawan ɗabi'unsa da labarinsa.
وأمتئ القلب من أسراره.
Wa matti'il qalba zai zama.
نعم، ومتئ القلب من أسراره وأنواره.
Eh, ka jiyar da zuciyarka daɗi daga sirrin Shehu Tijjani da hasakensa ta hanyar shiga ɗariƙarsa da karɓar wuridinsa da neman asraru nasa da auradu nasa, wanda duk zai kawo maka a cikin wannan wuridin Shehu Tijjani.
نعم.
A cikin Jawahirul Ma'ani akwai babi da zai magana akan auradu nasa, azkaru nashi, a karanta ana jin su.
وإن لم تستوف شيئا منها
Idan mutum bai cika wani abu daga cikin wannan ba,
بمزيد القول وإكساره.
da mafi ina zuwa saboda in ji me ya ce baya nan da baya kaɗan.
وإن لم تستوف شيئا
Idan baka samu wani abu daga wannan ba, daga mafi kyawun zance, mafi yawan zance da yawaita shi,
بمزيد القول وإكسار نعم، ولا بلغت تسع مده ومئشاره.
ba za ka kai kaso ɗaya, kaso tara na cikin bayaninsa ba, ko kuma a'a a ce mai ishari, wato kaso 1 bisa 10 na abubuwan Shehu Tijjani.
والله تعالى
Rizquna bi barakati, Allah ya azurta mu da albarkarsa,
وينيلنا محبته
ya ba mu falalar Shehu Tijjani,
ويجعلنا في الدارين من حزبه ورفيقه
a cikin duniya da lahira ya sanya mu a cikin gida ainihin jama'arsa,
ومن الشاربين من منهل إرفانه وتحقيقه.
da wanda za su sha daga cikin haskensa da taƙiƙinsa.
فإن لم نكن أهلا لذلك.
Ba shi wancan ya so sukari, ba shi ya so sukari, ko da ba mu kasance ahalin haka ba.
نعم حبيبي.
Kai amma ne na'am.
فإن لم نكن أهلا لذلك وكنا أبعد الناس عن تلك المسالك
Ko da ba mu kai ahalin wannan ba, wani mun kasance ahalin mutane ne na
وكنا أبعد الناس
mun kasance mafi nisan mutane daga wannan hanya ta Shehu Tijjani.
عن تلك المسالك. فالرحيم الودود
To Ubangiji wanda yake mai girma
أهل لأن يرحم ويجود.
ahali ne da ya ji kanmu kuma ya mana ainihin kyauta.
فهو الذي يفتح للمرتجي.
Shi yake buɗi ga mai fata.
نعم، ويرحم ذوي الفاقات.
Tunani na kasa yana jin kan ahama abu sai ma ka sa kuma ya bata ma hannu wajen cin abinci, ya ji kan ma'abota ainihin cututtuka
نعم، بتوالي الإرفاقات.
da tawali, wato bibiya na tausayawarsa, wato abubuwan tausayawa sai ta bibiya.
نعم، ويودي بغير حساب
Yana bayarwa ba tare da hisabi ba, ma'ana ya bayar ba tare da hisabi ba, amma ba wai don mun cancanta mun kai wannan mukamin ba.
ولا سبب نعم، ولا سبب من العبد والاكتساب.
Babu wani sababi ga bawa ko iktisabi nashi, kuma yana amsa wanda ya Allah ya amsa wanda ya roƙe shi.
ويجيب من دعاه. وإن صرفته عن الطاعات نفسه وهواه.
Ko wa in sarafat kenan.
نعم، وإن صرفت. نعم،
Eh, ko da kuwa na me ya ce a nan?
وإن صرفته عن الطاعات.
Nafsu, to haka ne, tun daga fa'ilin a gaba kenan. Ko da kwaransa, zuciyarsa, nafsinsa ta juyar da shi ga barin biyayyar Allah, ma'ana tun da ka san innan nafsal ammaratin bisu'i ko, to ko da ran mutum ta janye shi, to muna fata Allah ya jawo da shi.
نعم. لا إله إلا هو
Babu abin zartawa da gaskiya sai shi,
ولا راحم سواه.
ba mai jin kai sai shi.
وصلى الله على سيدنا محمد
Allah ya salati bisa sayyidina Muhammadu da alayensa da sahabbansa da jikansu baki ɗaya.
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وأما ثواب الاسم الأعظم.
To wannan dogon bayani ban sani ba ko za mu iya dorawa. Mun yi minti nawa yanzu? Mun yi minti 40 ko ga mutum mu ƙara, mu ƙara.
38.
وأما ثواب الاسم الأعظم
Amma ladan ismul azamu da aka ba wa Shehu Tijjani,
الذي وعدنا به أولا،
wanda aka yi mana alkawari da shi,
فقد قال سيدنا رضي الله عنه:
Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce,
أعطيت من اسم الله الأعظم الأعظم
an ba da daga sunayen Allah mafi girma sigoyi mabambanta.
صيغا عديدة وعلمني فيها كيفية.
Shehu Tijjani ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya koya mun
نعم نعم، كيفية.
sigogi, kaifiyoyi, shine duk ma'anarsu ɗaya da siga da kaifiya ai.
نعم نعم، أستخرج بها ما أحببت من تراكيبه.
Duk abin da na so zan fitar da shi daga tarkibatu na ismullahi al'azam.
وأخبره صلى الله عليه وسلم بما فيه
La Shehu kuma Shehu Tijjani ce a manzon Allah ya bashi labari da abin da ke cikin wannan ismul azamin na daga falala mai girma wanda ba shi da iyaka, ba shi da iya komai.
من الفضل العظيم الذي لا حد له ولا حصر. وأخبره صلى الله عليه وسلم بخواصه الإله.
Shehu Tijjani ya ba da labarin cewa manzon Allah ya ba shi labarin Hawasu na wannan ismullahi al'azamu.
وكيفية الدعاء به.
Da yanda ake addu'a ake roƙon Allah da shi.
وكيفية سلوكه.
Da yanda ake suluki da shi.
وهذا الأمر لم يبلغ لنا عن أحد.
Wannan lamari ba wanda labari bai isan mana cewa wani wali ya samu irin wannan ba sai Shehu Tijjani.
أنه بلغ نعم لأنه قال رضي الله عنه.
Domin Shehu Tijjani ya ce manzon Allah sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallama ya bani ismul azam
أعطاني سيد الوجود صلى الله عليه وسلم الاسم الأعظم الخاص بسيدنا علي كرم الله وجهه
wanda yake keɓantacce ga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda.
بعد أن أعطاني الاسم الأعظم الخاص بمقامه هو صلى الله عليه وسلم.
Bayan ya bashi wanda yake na keɓantaccensa, wanda yake ɓanta da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقال الشيخ رضي الله عنه.
Eh, shine Shehu Tijjani yana faɗa.
قال لي سيد الوجود صلى الله عليه وسلم.
Sayyidul wujud ya faɗa min radiyallahu ta'ala
هذا الاسم الخاص
sallallahu alaihi wasallam na wannan suna wanda yake na Ubangiji wanda ke banta ga Sayyidina Ali.
هذا الاسم الخاص بسيدنا علي إلا أي لا يؤدي إلا لمن سبق عند الله.
La yuɗa ne.
لا يؤدى إلا لمن سبق عند الله في الأزل.
Ba a bayarwa sai ga wanda ya rigaya a cikin azal na ilimin Allah.
أنه يسير قطبا.
Sai ya zai zama kudubi.
نعم.
In ba za ka zama kudubi ma ba za a baka wannan ismin ba. To a nan shine shi Atiku yake faɗa a cikin tusan mako. Me yake cewa? Kaza asma'u maulaka rasulillahi ya baka. To wannan yake ishara zuwa ga wannan mukamin da ake faɗa wannan. Kaza asma'u maulaka rasulillahi ya baka, ina ya kamar ka Tijjani.
نعم. ثم قال رضي الله عنه.
Sannan Shehu Tijjani ya ce
نعم قلت لسيد الوجود.
na faɗa ga Shehu Tijjani, farkon baitin yake cewa ko salatul fatihi an baka da jauharatul kamali duka, kaza asma'u maulaka rasulillahi ya baka, ina ya kamar ka Tijjani. Na'am.
نعم قلت لسيد الوجود.
Na faɗa ga sayyidul wujud, na ce da shi ya rasulullahi kai min izini cikin gaba ɗaya su ainihin asrar na wannan ismul azam.
إذن لي في جميع أسراره. نعم وجميع ما احتوى عليه.
Da dukkan abin da yake ɓanta gare shi ya tattaro shi.
ففعل صلى الله عليه وسلم.
Sai Shehu Tijjani ka ɗau wancan mana ayyuka wancan duk da dai mun kusa gama mi ko wancan. Na'am.
ففعل صلى الله عليه وسلم.
Sai Shehu Tijjani ya ce manzo Allah sai bayan ya ce yayi.
نعم وأما ما أخبره به صلى الله عليه وسلم.
Amma abin da Shehu Tijjani ke ce abin da ya bashi labari
عن ثواب الاسم الأعظم الكبير الذي هو مقام قطب الأقطاب.
daga ladan ismul azam al-kabiri wanda shine makamin qutbul aqdabi.
نعم فقال الشيخ رضي الله عنه حاكيا.
Sai Shehu Tijjani ya faɗa yana mai faɗa yana mai hakaitowa
ما أخبره به سيد الوجود.
abin da Shehu Tijjani ya bashi labari.
فإنه يحصل لتاليه
Duk wanda ya karanta wannan ismul azam a cikin kowace marra zai samu me?
في كل مرة 70,000 مقام في الجنة.
Zai sa zai 70,000 makami, wato abin da zai tabbata gare shi shine makami 70,000. Na'am, a cikin aljanna.
نعم في الجنة. في كل مقام 70,000 من كل شيء في الجنة.
A cikin dukkan makami shine makami mai sabuna
نعم 1000 مقام من كل شيء في الجنة.
duk kowane abu zai ƙara mu samu makami 70,000 na wannan abu da ke cikin aljanna.
كائنا من الهور والقصور.
Ko menene kuwa, gidaje ne, hurul ini ne, ainihin komai da ke cikin aljanna, anharu ko ƙoramai da ke fiya anharun min ma'in gaira asin min anharin min labanin lam yataghayyar min khamrin ladhatin lisharibin min asalin musaffan.
نعم. أنهار.
To waɗannan anharan din duk sanda ka mutum ya karanta wannan ismul azam to sai an ninka masa su 70,000
إلى غاية كل ما هو مخلوق في الجنة.
zuwa ƙarshen abin da yake duk Allah ya halicce shi aljanna, komai sai an ninka ma.
ما عدا الهور وأنهار الأسل.
To kaga yayi togaci ya ce banda alhurul ini da kuma anharul asali, wato kogon zuman nan da aka faɗa, anharin min asalin musaffa.
أنهار الأسل. نعم. فله في كل مقام 70 هوراء و70 نهرا من الأسل.
To shi kuma duk mukami ba 70,000 za a maimaita shi ba, 70 za a ƙara kawai, ƙwaya 70.
نعم. وكلما خرج من فمه
Duk abin da ya fita daga bakinsa
هبطت عليه أربعة من الملائكة المقربين.
me?
هبطت
Sai mala'iku wanda makusanta su sauka.
نعم، فكتبوه ما فيه من فيه
Sai su rubuta wannan ismin daga bakinsa.
وسعدوا به إلى الله.
Sai su hau zuwa ga Ubangiji, zuwa gare shi.
وأروه له.
Na'am.
وأروه له.
Sai su nuna masa ci bawan kawa ne ya kira ka da sunanka al-ismul azam kaza.
فيقول الجليل جل جلاله: اكتبوا له من أهل السعادة.
Sai Allah subhanahu wataala ya ce: Ce ku rubuta shi daga ahli sa'adati.
واكتبوا مقامه في عليين.
Ku sa mukamin shi a cikin iliyina.
في جوار سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
A kusa da makotaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
هذا في كل لفظة من ذكره.
Wannan cikin duk lafazi daga zikirin da zai ambata ne.
وله في كل مرة ثواب جميع ما ذكر الله به.
Sannan zai zamo yana da lada daga dukkan abin da aka ambaci Allah da shi.
نعم، على ألسنة جميع خلقه.
A san dukkan halittar, harshen halittar Allah baki ɗaya.
في سائر.
Wato wannan ne abin da manya-manyan masu inkari suke shi da inkari a kan shi. Kafin ma a shiga daga cikin wa'annan su makafin. Eh, waɗanda suke a da'irar tasawuf ma da suka fara, wanda suna da a wasu bancin ma sun fara shi da inkarin wannan. Eh, na'am. Me ya ce?
نعم، وله في كل ثواب ولو في سائر عوالمه.
Hana yana da wannan ladan a cikin dukkan raguwar awalim nashi baki ɗaya.
نعم، ولو في كل مرة
Sawabu ma subbiha bihi rabbuna ala lisani kulli makhluqin, zai zamo yana da ladan marra ɗaya na duk abin da aka ainihin tsarkake Ubangiji da shi akan dukkan halitta, wani abin da Allah ya halitta.
من أول خلق العالم إلى آخره.
Min awwali khalqa, tun daga halittar Annabi Adam alaihi salam ila akhiri, zuwa ƙarshen sa.
وله ثواب صلاة الفاتح لما أغلق بتمامها
Zai zamo yana da ladan salatul fati lima uglika cikatta 6,000
6000 مرة. لكل مرة منه.
dukkan guda ɗaya.
وله ثواب سورة الفاتحة.
Sannan yana da ladan Fatiha.
وله ثواب من قرأ القرآن كله.
Yana da ladan wanda ya karanta Alkur'ani baki ɗaya.
أعني بكل مرة أجر ختمة.
Ina nufin yana dukkan kowane lada yana da ladan hatama guda, ma'ana dukkan ladan ismul azam yana daga ladan hatama guda. To duk wannan a nan wani zai fari zai dinga wani lissafi cewa kenan an fifita Alkur'ani, an fifita wani abu akan Alkur'ani, salatul fati da aka ce 6,000 nan. A ba haka ba ne ba, lada daban, abdaliya maziya daban. Kamar shi da zai faɗa a wasu babubbuka na nan gaba, musamman babun Alkur'ani da aka tambaye shi, ya ce babu wani zance da zai kusa da zancen Allah subhanahu wataala. Eh, wannan wani abu ne daban kuma.
ومن تلك الختمة الفاتحة.
Daga dukkan, na'am,
ومن تلك الختمة
Al-Fatiha, daga cikin wannan khatima Fatiha ma tana ciki.
وسورة القدر.
Da inna anzalnahu.
ولو في كل مرة من تلاوته ثواب في كل دعاء.
To me yasa ya ware waɗannan guda biyu ya ce Fatiha da Suratul Qadr? Suna ɗaya daga cikin manyan surori masu girman alƙadari a Alƙur'ani. Kaga ita Fatiha a cikin Tijjaniya akwai abin da ake cewa qira'atul Fatihati bi niyyatil ism al-azam. Ana karanta Fatiha da niyyar ism al-azam saboda ita Fatiha kusan ta tattaro dukkan haruffan da ake tasrifi da su a cikin ism al-azam. Shi yasa sai a karanta to tasrifin nata da yanda ake tarkibin ism al-azamin ba kowa ya iya ba. Dan haka sai mutum sai Shehu da aka fito da qira'atul Fatiha bi niyyatil ism al-azami domin ka samu albarkar ism al-azam. Da ga in dai mutum yana neman asraru za a gaya masa ga ya karanta Fatiha da niyyatul ismi, saboda me? Saboda ya samu tabarruki da ismul azamin da yake cikin Fatiha. To shi yasa da aka ce khatimar Qur'ani sai aka ce ta haɗe har suratul Fatiha da suratul Qadr. Suratul Qadr ma tana ɗaya daga cikin surori masu girman alƙadari, kuma tana daga cikin auradu na Shehu Tijjani. Ka duba cikin Ahzabu wa aurad zaka gani wa min auradi suratul Qadr, wa min bayan an kawo Fatiha sai aka ce min auradi suratul Qadr, aka kata a rubuce ba tare da an wuce ta ba ma, saboda tana cikin wurin Shehu Tijjani yana karanta ta. Na'am.
وكلما تلاه التالي
Dukkan abin da mai karantu ya karanta shi,
تلته معه جميع ملائكة عوالم الله بأسرها.
to dukkan mala'ikun da suke halittan Allah gaba ɗaya za su karanta wannan ismin tare da shi.
وكل ملك يتلوه بجميع ألسنته.
Kuma kowane mala'ika zai karanta shi ne da harasansa.
فإن من الملائكة من له 70 لسانا، ومنهم من له 60 لسانا، وهكذا القليل.
Domin a cikin mala'iku akwai wanda yake da harshe 70, akwai mai harshe 60. Wannan fa masu kaɗan kenan, masu kaɗan kenan. Wa aƙalluhu, da mafi ƙarancinsa, su ne suka fi ƙaranci, ko masu 70,000 ma harshe.
Kowane harshe kuma yana tsarkake Allah da ismi wanda yake daban da wancan. Haka uba ya lam junuda rabbika illa huwa. To haka mala'ikun Allah suke.
Na'am, indahu lisanun wahidun.
Akwai wanda yake mafi karanci shine mai harshe ɗaya.
Na'am, wa hum malaikatul ardi.
Su ne mala'iku da suke ƙasa.
Allati nahnu fiha.
Wanda duniya nan da muke ciki, mala'ikun da suke cikinta su ne masu harshe ɗaiɗai.
Kama akhbara
Kamar yadda Shehu Tijjani ya ba da labari.
An nabi sallallahu alaihi
Wannan da ya kai manzo Allah ne ya gaya masa shi da shi.
Wal hasilu.
Abin da ya tabbata dai, In dai mai karatu yana karanta wannan,
ma dama yatlu. wa mala'ikatu jami'il alami.
Mala'ikun halitta baki ɗaya
tatluhu ma'ahu bi alsinatiha kulliha.
za su dinga karanta shi da harshen su baki ɗaya.
Wa sawabu zikrihim bi jami'i alsinatihim.
Na'am.
Wa sawabu zikrihim.
Ladan ambatansu.
Bi jami'i alsinatihim.
Da gaba ɗaya yaran su da harasan su su dinga karantawa.
Litalil ismi.
Ga mai karanta wannan suna.
Fi kulli marratin.
Cikin dukkan mara ya karanta za su karanta tare da shi.
Sawa'un qallala.
Sawa'un ya karanta ne.
Aw aksara.
Ko ya yawaita. Duk sanda ya karanta ko ya yawaita, to haka za a maimaita wannan abubuwan. Alhamdulillah, zai ta magana nan gaba akan ismul azam. Shi ismul azam yana da faɗi, abubuwa ne mabambanta, kuma kowa da irin wanda Allah ya bashi nasa. Shi yasa ismul azam ba guda ɗaya ba ne ba guda biyu. In ma a wajen ka misali kana da basira, to akwai kuma yadda zaka ga waliyai suna tarkibin shi, su rakkaba shi daga wannan ya koma wancan, daga wancan ya koma wancan. Yawwa, yana ɗaya daga cikin ismul azam waɗannan sunaye da aka fi sani da ahamu sakakon halakun yesu ɗin nan. Suna ɗaya daga cikin ismul azamin da ake tabarruki da su, kuma ake sarrafa su, ake jujjuya su ta hanyoyi mabambanta. Kuma wannan ahamu sakakon halakun yesu da ake magana ba wasu haruffa ba ne na daban, su subaye suke musu magana da alharufin nuraniya, kuma su ne haruffan da Allah ya buɗe alkur'ani da su. Alif lam mim, kaga alif lam mim, sai alif lam mim sad ha mim ayin sin qaf kaf ha ya ayin sad, ka gane alif lam ra, su ne haruffa waɗannan. Ɗasin ɗasin mim, duk in ka dinga kauya su gaba ɗaya, ka haɗe su gaba ɗaya, za ka ga haruffan da aka amfani da su gaba ki ɗaya su ne ahamun, saƙaƙun, halakun, yasun, ɗaramun. Waɗannan su ake tafsirin ismul azamu da su, su ake jujjuyawa da su. In ka je ahalin abun, mu ba ahalin abun ba ne, in ka je dai zaka tarar da suna magana a kan shi, suna kuma jujjuya shi yadda suke so, su tasrifi da shi, su faɗa abubuwa, su nemi buƙata, kuma kowace buƙata ko mai ce sai ta biya. Wannan shi Allah ya ba mu amfani da su, Allah ya ba mu albarkar su.
Malam, albaki da albashi wai ba sunan Allah ba ne?
Saboda me? In ji wa ya faɗa?
Haka na ji wani malami yana
Albaki wanzajje, arrashidi mai shirya.
Kuma sai a ce ba sunan Allah ba ne.
Su akwai abin da ake kira asma'ullahi al-husna, ko kuma na san albaki yana cikin su.
Yana ciki, suna cikin.
Ar-rashidu na san da yake cikin wannan, ba ar-rashidu ba, ar-rashidu shine na ƙarshe ma, ko ina ga ar-rashidu shine na ƙarshe.
Kuma yana can ƙarshe. Eh.
Nabi ar-rashidu as-sabur ko, to ar-rashidu kaga yana ciki. To ban sani ba ar-rashidu, amma in an ce ar-rashidu kaga ai mai shiryawa, yawa albaki wanzaji ko. To ban san da wace hujja ya ce ar-rashidu ba.
Kuma duk suna ciki.
Suna ciki. Kaga ko ai shiri ta ce kawai.
Shiri ta ce.
Ka san shi asma'ullahi husna ba sa, asma'ullahi ba sa karewa. Yawa, yana daga girman Ubangiji yawan sunayensa, yadda yawan yadda ake tasbih. Kaji shi janin ya faɗa mai, ya ce yadda Allah ya bashi tasrifin sa yake jujjuya su yadda yake so, ya fitar da kaifiyoyi da sigogi kala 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 na amfani da su. Wannan shine tasrifin da ake ba malamai da waliyai, kaga suna tasrifi. Wani tasrifin sa na tara jama'a, wani tasrifin sa na karatu, wani tasrifin sa na kuɗi, wani kowa da yadda Allah yake bashi nasa. Yawwa, alhamdulillah.
Ba da lada.
Ya
Allahu ya ahadu, Ya Rabbahu ya samadu, Ya maulahu ya faradu,
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Wa ya man la lahu waladu, Allah Allah, wa ya rabbi wa rahmani.
Allah Allah.
Gaban sujira a nan duniya, Allah Allah, ka arzukutan farar aniya, Allah Allah. Ka sani a salihar hanya.
Allah Allah.
Gaban guziri gaban tafiya. Allah Allah. Ka zarsa shi ne hizlani.
Allah Allah.
Ta'ala sani in bi ka.
Allah Allah.
Ka sa kuma karin saɓe ka.
Ya Allah.
Ka sani cikin waliyanka.
Allah Allah.
Waɗanda ka so a bayanka. Allah Allah. Ka so suka ba su ridwani.
Allah Allah.
Ya laɗifa sun iya man kullama damar amrin gabana. Ya giyasal mustagisina wa ya madiyal hukumi idza ma hakama. لبس الأمر علينا سرعة إنما الأمر علينا أسما. وسألنا اللطف منك عاجلا يا كريما أنت رب الكرماء. وسألنا اللطف منك عاجلا يا حليما أنت رب الكرماء.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر والهادي إلى صراطك المستقيم
Hak hak.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
وسلام على المرسلين.